Alaikum mai saurare, barkanku da jimirin sake kasancewa da ni a cikin wannan dandali namu mai suna Don Nishaɗinku. Idan mai sauraro bai manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Haɗin Zumunta, wanda marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki ya wallafa. A tare da ku akwai Faisal Haruna Hunɗi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a inda ake shirye-shiryen ɗaurin auren Usman da Walida, Latifa da Jamilu Kiyaya. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bankwanan masoya. A daren ranar Alhamis ɗin Usman ya ziyarci ƙofar gidansu Latifa domin su yi bankwana. Ya tura aka kira masa Latifa. Ta fito fuskarta babu annuri. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta sha kuka ta ƙoshi. Tana zuwa ta gaishe da Usman, muryarta tana rawa. Bayan sun gaisa, Latifa ta kalle shi idonta yana zubar da hawaye. Hawayen da yake zuwa a fuskarta ji take kamar guda-gudan barkono ne yake faɗowa a idanuwanta. Sannan ta kalle sa. Yanzu Usman, da gaske Walida za ka aura ba ni ba? Nan da nan shi ma Usman ya ji hawaye ya wanke masa fuska. Sannan ya ce, Latifa, za ki zama mallakina, mu yi zama na ƙaunar juna. So da ƙauna guda ɗaya ne a zuciyata. Abin nufi, sonki da ƙaunarki sun yi wa zuciyata da baibayi. Latifa, ki riƙe a zuciyarki har abada ba zan taɓa son wata ‘ya mace idan ba ke ba. Ki ɗauka ƙaddara ce ta raba mu. Yanzu kuma ita za ta haɗa mu a wata rana a matsayin ma'aurata da yardar mai duka. Haƙiƙa kalaman Usman sun sanyaya wa Latifa rai. Ita ma ta dube shi ta ce, Usman, zan so ka sani, ko Jamilu ya aure ni gangar jikina ya aura, amma zuciyata na gare ka. Haka dai suka yi ta mayar da kalaman bege, daga ƙarshe suka rungume juna suna zubar da hawayen baƙin ciki. Ba su ankara ba suka ga Malam Hassan a kansu yana zuwa ya kama hannun Latifa. Sannan ya ce da Usman, wannan bai dace ba har auren Allah. Daga ƙarshe ya baiwa Usman shawara akan ya yi wa iyayensa biyayya, ya bi abin da suke so matuƙar yana so ya ga haske a rayuwarsa. Sannan ya ja hannun Latifa, duk da haka sai da suka rinƙa ɗaga hannu wa junansu. Usman bai bar ƙofar gidan ba, sai zubar da hawaye kawai yake yi. Sannan ya taka a hankali, kawai sai ga motar Jamilu Kiyaye ta shigo layin a guje, sauri ya laɓe a jikin bango. Saura kaɗan Jamilu ya kaɗe shi da mota a lokacin. Shi dai Usman ya san da biyu Jamilu ya yi masa haka. Haƙiƙa da biyu, wai karuwa ta taka matar aure. A lokacin da Usman ya zo zai wuce ta majalisarsa sai ya ji suna musu a tsakaninsu a kansa. Dai suke musu, wasu na goyon bayan Usman ya auri Walida, a cewar wani daga cikinsu. Usman ba zai gane gata Alhaji Salisu ya yi masa da ya aura masa Walida ba sai nan gaba. Wasu kuwa cewa suke, wani gata ina aka taɓa yi wa namiji auren dole. Ba ma abokan Usman kaɗai ba, mutanen gari ma kowa laifin Alhaji Salisu yake gani akan zai haɗa Walida da Usman aure. Usman dai wucewa ya yi bai tsaya wajen abokan nasa ba, amma shi dai ya bar a zuciyarsa duk wanda yake goyon bayan ya auri Walida ba mai ƙaunarsa ba ne. Usman yana isa gidansu ya ci karatun Alƙur'ani yana tashi, domin sai an sauke izu 60 akan Allah ya albarkaci auren. Kai tsaye ya zarce ɓangaren su, sai ƙamshin sabon fenti da Alhaji Salisu ya sa aka yi wa wajen ne ke tashi. Yana zuwa ya tarar mahaifiyarsa da danginta duk sun zo, hatta Khadija da Maryam ƙannen mahaifinsa duk sun zo da iyalansu. Gidan duk ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Ita ma Hajiya Larai danginta da yawa sun zo wannan ɗaurin auren mai cike da rikici. Shi dai Usman ɗakinsu kawai ya wuce ya ƙura wa hoton Latifa ido, banda hawaye babu abin da yake fita daga idonsa. A daren rikici ya daɗa ɓarkewa tsakanin Hajiya Larai da Alhaji Salisu. Ita ta ce wallahi in dai ya ɗaura auren Walida da Usman kwano ɗaya ba za ta sa mata a ɗaki ba. Kuma Walida ba za ta tare a ɗakin Usman ba sai an biya Muhsin duk abin da ya kashe wa Walida tun daga ranar da ya fara zuwa wajenta har ya zuwa yau. Alhaji Salisu ya ce ya yarda zai biya duk abin da Muhsin ya kashe wa Walida, sannan ya ƙara da cewa hatta kayan ɗakin zan saya wa Walida, komai duk abin da ake sa wa mace a ɗaki. Ganin Alhaji Salisu bai karaya ba sai Hajiya Larai ta ce ba ta yarda ba sai dai Muhsin ya auri Walida. Shi kuma Alhaji Salisu ya yi mata gatse ya ce in dai kin kafe sai Muhsin ya auri Walida, To ba zan sayi gado da katifa da sauran kayan ɗaki ba, kai duk abin da uba yake yi wa ɗiyarsa. Hajiya Larai ta ce ta yarda duk za ta siya in har Muhsin za ta aura. Shi ma Alhaji ya ce bai yarda ba sai dai Usman ya auri Walida. Har dare ya tsala Usman bai samu rintsawa ba, ya ƙura hoton Latifa ido, sai ya sa kuka in an jima kuma sai ya sa dariya duk shi kaɗai. Washe gari ranar ɗaurin aure. Da sassafe Hajiya Salaha ta sa aka kirawo Usman ɗakinta. Nasiha ta dinga yi masa akan in Allah ya yi auren nan da shi sai dai ya ɗau haƙuri, sannan ya dage da addu'a, domin kuwa Hajiya Larai ta ɗauki alƙawari in dai aka ɗaura auren Walida da shi sai ta ga bayan Usman ɗin. Jikin Usman a sanye ya fito daga ɗakin Hajiya Salaha. Misalin ƙarfe 8 na safe ƙofar gidan Alhaji Usman ta ɗinke da jama'a, 'yan uwa da abokan arziki, wasu kuma 'yan tsegumi da sa ido ne. Abokan Usman ne suka halarci ɗaurin aure, wasu kuma a cikin abokan cikin gidan suka je suka shiga suka takura masa ya yi wanka, sannan ya sa ɗinkakkiyar farar shaddarsa wacce abbansa ya ɗinka masa. Walida ko tun da ta tashi take kuka, ƙawayenta sun yi sun yi ta tashi ta yi wanka ta shirya ta ƙi. Sai Hajiya Larai ta ce mata, "Walida, ki tashi ki yi wanka, yau in Allah yadda za ki zama matar Muhsin." Ita dai Hajiya Larai gaskiyarta take faɗa wa Walida, domin da suka je wajen bokansu ita da Delu ya tabbatar musu auren Walida da Muhsin tabbatacce ne. Don haka hankalinta kwance ta rarrashi Walida. Da ƙyar Walida ta yi wanka ta shirya ta ja ƙawayenta suka yi wajen Alhaji Auwalu domin shi ne waliyinta. A daidai lokacin da za su shiga ne suka yi kicibus da su Usman da abokansa. Lokacin ne Usman ya hangi Latifa a cikin ƙawayen Walida, domin ita ma ta halarci ɗaurin auren. Ita ce ma babbar ƙawar Walida, domin tuni Malam Hassan kakan Latifa ya shirya su sannan ya nuna masu illar gaba a musulunci. Daga ƙarshe ya ce su ɗauka ƙaddara ta sa haka ta faru. Dalilin shiryawar Walida da Latifa kenan. Usman ya kuma duban Latifa kamar ta fi koyaushe kyau, amma yadda Allah ya sa ba matarsa ba ce. Har Walida da ƙawayenta suka shige wajen Alhaji Auwalu, Usman bai bar ƙofar wajen ba. Shiru shiru abokan Usman suka ga bai fito ba, suna zuwa suka gan shi ya zubawa wajen Alhaji Auwalu ido, idanuwansa na zubar da hawaye. Hannun Usman suka ja suka yi waje da shi. A daidai lokacin kuma motocin garin su Muhsin suka fara zuwa suna fitowa daga mota, mutane kuwa suka dinga bin su da kallo har zuwa lokacin da motar Muhsin ta zo. Muhsin ya fito daga motar da ta kawo su sai kamshi ne yake tashi daga jikinsa. Ya sha babbar riga shakwara da jamfa ta koren boyel. Abokansa su ma koren boyel ne a jikinsu. Suka take wa Muhsin baya suka nufo wajen ɗaurin aure da akwati mai taya guda uku cike da kayan lefe a hannunsu. Shi ko Usman yana hango su Muhsin sun doso wajen ɗaurin auren, tuni Usman ya zame jikinsa ya nufi ɗakin abokinsa Ayuba ya yi zamansa a can. A cikin gida kuwa tuni labari ya isa kunnen Hajiya Larai, bakinta a washe ta zo zauren gidan ta laɓe tana leƙen mutane ta bayan ƙyauren gidan. A ƙofar gida kuwa tuni an fara addu'ar ɗaurin aure, har zuwa lokacin da limamin ya tabbatar da cewa ya ɗaura aure tsakanin Walida da Usman akan sadaki ₦50,000 lakadan ba ajalan ba. A daidai lokacin maroƙin ya kuma ƙwallawa da ƙarfi ya ce, "An ɗaura auren Walida da Usman." Karab a kunnen Hajiya Larai. Tuni ta fito daga inda ta ɓoye a bayan ƙyauren ta keta mazan da ke wajen, jikinta ko lulluɓi babu. Hajiya Larai na zuwa ta fitar da hannu ta gaura wa limamin mari, ta kuma fidda hannu ta sake ɗauke limamin da mari. A fusace shi ma Alhaji Auwalu ya fidda hannu ya ɗauke Hajiya Larai da mari. Alhaji Biliya yayan Hajiya Larai ya tashi shi ma ya gaura wa Alhaji Auwalu mari. Bayero babban ɗan gidan Alhaji Auwalu ganin an mari mahaifinsa shi ma ya ɗauke Alhaji Biliya da mari. Yusuf ƙanin Hajiya Larai shi ma ya ɗauke Bayero da mari. Haka rikici ya kaure a wajen. Hajiya Larai ta ware murya ta rinƙa zunduma zagi a wajen. Ashar kam an sha ta a bakin Hajiya Larai. Har sunan Alhaji Usman da Hajiya ta Rasudu sai da ta kama ta rinƙa auna musu ashar. A gaskiya duk inda masifa take Hajiya Larai ta wuce nan. To mai sauraro, ku ci gaba da biyo mu domin jin yaya wannan turka-turka za ta kasance. Ga dai Usman da Walida na a ƙarƙashin inuwa guda, wato inuwa aure. Yaya zaman auren zai kaya? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda turka-turkar za ta kasance. Kar ku manta har yanzu muna nan a cikin littafin nan na Haɗin zumunta. Na gode.